Uwar uba kenan, iccen dabiniya. Alhairi aka iccen dabino ba ɗan ƙararrami ba. Shi na dai Allah ta'ala ya faɗa mata ya kaɗan dabinon zai haɗu kuma ta ci gaba da cin shi. To shi na yau karatunmu zai tashi fakuli washrabi, ki ci ki sha. Fakuli, ki ci, minar rudabi, daga wannan abin da aka baki na iccen nan, wato ainihin na rudab. Washrabi, ki sha daga minar sari, daga wannan ƙoramat. Wa qarri aina, kuma ki samu sanyin ijiya da ɗan da Allah ya bai. Bil waladi tamyizun muhawwal min al fa'ili, tamyizi ne muhawwali daga fa'ili, ay li taqarra ayniki bi, ai saboda ijiyar ki ta yi sanyi da ɗan nan, ai taskun, sai samu natsuwa. Saboda haka fala tadaba ila gairihi, ba za ta ɗaga ba zuwa ga wani ne, ya zaman ki samu cikakken natsuwar da hankalinki ba zai koma wani ba, ga ɗanan Allah ya baki. Saboda haka rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qurrata a'yun shine sanyin ijiya. Duk in ka waiwai ka ga ɗan naka shina yi ma matakali kaza, shina ɗaukar ma takali kaza, shine maka bauta, shine maka abin ne ɗawainiya. In mace ce ɗiyan ga tata, tana tausaya mata, tana kama mata ayyukan gida, tana tausaya mata, sai kaga an ce ai wance ta zama sanyin ijiya gare ta. Dama idan mutum na baƙin ciki ya yi kuka, to hawaye ne za su yi mugun zafi. Amma idan wani irin farin ciki ne ya sa mutum hawaye, to hawaye ne za su yi sanyi. Hawaye ne za, akwai kukan baƙin ciki, to hawaye ne zahi gare su. Akwai kukan farin ciki, kan farin ciki ga mutum na hawaye, to waɗannan hawaye sanyi gare su. To wa qarri aina, ki samu sanyi ijiya. Eh, kowa na fatan Allah ta'ala ya bashi ɗan da zai sanya mai idanu, ba ɗan da in ya dibi ɗan sai ya ɓata rai ne ba, ba ɗan da ka jawo ma uwaye da kuka ba, ba ɗan da uwa ta kullum cikin musiba ta take ba. Kullum yau an kai shi gidan yari, ita ma an bide ta, an kama uba ne saboda shi, an yi kaza saboda shi, kullum ta tara kaza saboda shi, kuma ta kashe, kullum an yi kaza, uban ya wahala. To babu mai son da haka nan. Da haka muna roƙon Allah, duk waɗanda an da irin waɗannan ƴaƴa, Allah ka shirya su, kuma su yawaita karanta ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Da wannan aya da muka karanta, suna yawan addu'a, insha Allah Allah subhanahu wataala zai shirya musu waɗannan ƴaƴan su. Fa in ma tarayinna min al-ahad basharan, idan kin ga wani mutum cikin mutane, in kin ga wani jiki cikin mutane ya taso inda kike, wanda zai zo ya yi miki magana ya ce ina ki samu ɗa. Fa in ma in ce fa in tarayinna, sai an ka ƙara ba, to ga in ga ma, to sai aka ɗauko nunu ɗin nan ta in, an ka shigar da cikin ita cikin ma, an kawa ma shadda, aka ce fa in ma tarayinna min albashari. Can ga malaman tajawidi sai a fi idgamu in bil mim mushaddada wa gunnatil mim mushaddada, summa ma gunna an-nun tarayinna, sai zan fa in ma tarayinna min al-bashari ahada. Fi idgamu nun in ashadiya fi ma az-za'ida, akwai ƙarin, wato akwai shigar da nun ta in ashadiya cikin ma, in kaza yayi kaza to ai kaza. Dama da malaman arabiya in tattau ashadiya to aka samu sukuni can ma gaba za a samu, amma akwai abin da ka lalata wannan sukunin din da za a samu ko ga mazari ina irin fa'un da sauransu. Shi za ce fa in ma tarayinna ahadan min al-bashar, ce fa quli fa in ma tarayinna, idan kin ga huzban bin lamul fi'il wa ainu, an sha lamul fi'il da ainu, sai a urqi harkatu ala ra'i wa kusra ya damir litiqa sakinaini, sai an ka wato yadda harka akan ra, wa an ka ce wanda harkar ta akan ra, sai an kai kisra ga ya'u damiri, saboda an riga an samu irtika sakinaini. In kin ga wani mutum ya zo inda kike, fa yas'aluki awwala, yana so ya tambaye ki dan ga ina kin samu, fa kuli, ki ce mai inni nazartu lirrahmani sawman, nayi alƙawalin kame bakina Na yi alƙawari ga Ubangiji zan rufe bakina, ba zan yi magana da kowa ba. Ma'ana na yi alƙawarin azumi kenan, ba zan yi magana ba, kake take magana. Imsakan alal kalami fi sha'ani wa ghairihi min al-unasi, kame baki ne daga magana ga sha'ani, kake magana akan dan naki, ki bari Allah zai yi miki waita. Saboda haka an hana ta magana da mutane da dalilin da cewa falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana da wani mutum ba. In su tace ba mala'iki ba, don mala'iki shi ka tana magana da shi ran shi ne sa falan ukallima al-yawma, amma insiya, ba ta ce mala'iki ba, da ɗan adam abba zai yi magana ba. Ai ba da zalika. To an ce bayan ta haifai tana nan da shi, an ka daɗe ta ɗan jima da shi, sai ta ga kai ba dai ta so ta shigo cikin ta bar can inda ta koma daji, can Baitul Lahami inda ta haifai, bari ta so ta wuce cikin gari. Sai ta ɗauko shi, sai ta yi cikin gari. Nan na magana ta tashi. Fa'atar bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta toma mutanen da shi tana ɗauke da shi, alhali tana ɗauke da shi hali na. Fara'au, sai suka gane ta tare da ɗa. Qalu, suka ce, ya Maryamu, laqad ji'ta shay'an fariya, tabbas ke to wallahi da wani abu fariya, babba babba, haisu ataiti bi waladin min ghairi abin, zarafi ne ki to da ɗa babu uba, wallahi ke to da wani abu, babban abu wanda ke katso mana wani abu mai ban mamaki, ke to mana da wani abu mai ban mamaki. Mu je gaba.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Na'am. Sai dai suka ce mata, ya ukhta Harun, ya ke ƴar uwa Harun, dan uwan Annabi Musa alaihi salam. To nan malamai su yi magana cewa menene alaƙarta, me yi alaƙarta da kuma Harun dan uwan Annabi Musa alaihi salam? Suka ce idan aka misalsalarta, ƴar uwa Harun ce ta jini, tsatso ne ce ta jini. Don shi suka ce mata ya ke ƴar uwa Harun, huwa rajulun salihun, ai wato ainihin wani mutum ne wanda yake a salihi na ƙwarai, ai ya shabi'atu fil iffa, ya wanda ta yi kama da Harun wajen kamun kai. Wasu kuma sun ce wato ainihin akwai Harun Harun lokacin sun kai kusan guda 100, kuma dukkaninsu mutanen ƙwarai. Ce ya ke ‘yan gidan ƙwarai, ‘yan gidan mutunci. Wasu malamai sun ce akwai wani Harun, wasu malaman tafsiri kamar Ibn Kasir, kamar Shu Abdullahi Gwandu Abda'u Tawil, kamar mai tafsirin Qurtubi, cewa akwai wani mutum ba mutumin ƙwarai ba ne, amma ana ce da shi Harun. Ya ce ya ke ‘yan Harun, kaga an jingina ta ga wanda ba na ƙwarai ba kenan. Ka san ko Hausawa muna da irin wannan kalma, in mutum na aikin ƙwarai wata ran ana kiran mai sunan na ƙwarai, amma in aka kira ka da sunan da ba na ƙwarai ba kuma mugun aiki ake, kai ma ka san abin da aka nuni da shi. To shine suka ce mata, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki bai kasance imra'a sau'in, mutum mugu ba, ai mazinaci. Wa ma kana ummuki baghiya, mahaifiyarki bata zama to mazinaciya ba. To tunda babanki na ƙwarai na, innaki ta ƙwarai ta, domin aina laki hadal walad, ta ina ki samu da? Jiya cikin bayanan da muka zuba kafin mu fassara ayat, na yi magana akan cewa shi na sa ake son uban ƙwarai, uwan ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi wajen aure yana cewa akan auri mace don kaza, don kaza, don kaza, amma sai ce fa alaika bi zatin dini, Shawara ta yi ya umarce ka aure ma'abuci addini, bai ce ka aure mai kyau ba, bai ce ka aure mai kuɗi ba.